Yana da kyau duk abin da za a yi shi akan tsari. An zo ana ta zagin Ganduje akan abubuwa. Ni ba ɗan Kano ba ne, amma Gandujen nan ko shi ya fi kowa sharri a duniya, ya kamata a faɗi alkhairin shi. Yau an wayi gari in ka fito midiya ko ka faɗi wani abu game da Kwankwaso, to ko baya da gaskiya shine mai gaskiya. Ba za a yi wa juna adalci ba. Wannan ba ita bace demokaradiyya wadda Malam Umaru Musa Yar'adua ya koya mana.
Mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
Abin da nake tafe da shi yana da yawa gaskiya. Na farko dai ina wa Allah godiya da ya sa aka zaɓi shugabanni wayanda muke tunani za su mana adalci. To muna so su mana adalcin kuma su zama masu tsoron Allah a duk inda suke.
Gashi an rantsar da sabbin gwamnoni, har a jihar Katsina ma gwamnan ku ya shiga wata na biyu.
Eh, gaskiya ne.
Ya ake ciki a fagen siyasa?
A fagen siyasa ta jihar Katsina mun aminta mun gamsu da Malam Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan Katsina. Yana ƙoƙari, don ko yau ya ba wa mai gidana SA na ɓangaren politics, Right Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, wanda tsohon shugaban majalisa ne ta dokokin jihar Katsina, kuma a wannan gwamnatin ta Aminu Bello Masari da ya gama ya yi kwamishinan kula da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Katsina. To yau Allah ya sa Dikko ya bashi SA. To ko a nan ma ina fara godiya ga Allah, kuma ga shi gwamnan Katsina na gode mai da ya waiwayi ƙaramar hukumar Mai'adua ya mata mukami yawa ɗan asalin ƙaramar hukumar Mai'adua local government ɗina an bashi SA. To muna godiya.
Ana jin motsin sauran jihohi ana ta ƙaddamar da ayyuka, ko a Katsina wai ana cewa an ji shiru har yanzu.
To magana Allah, ba zai yiwu ba ka zaɓi mutum bai shekara ba ka gane zai yi ma ko ba zai ma ba. Amma a zahiri yadda muke ganin wannan gwamna namu na jihar Katsina Dikko Umar Radda zai zama mai takawa kuma da tsoron Allah, zai zama mai son ci gaban matasa, tunda gashi ya tabbatar da duk wanda yake da karatu zai inganta rayuwar shi, zai ba wa matasa aikin yi. So kaga dama haka ake son shugaba ya zama mai tausayi da jin kai ga al'umma.
A mataki na ƙasa, wasu na ganin an soma dawowa daga rakiyar jam'iyyar ku, musamman ganin yadda tsadar rayuwa take ƙara hauhawa. Yau ma an tashi da ƙarin farashin man fetur.
To
Anya ko baka ganin cewa za a ce kamar kuna musguna talakawa da yawa?
To magana Allah da Annabi, duk abin da ya tsanani yana tare da sauƙi. Abin da ya sa aka ƙi wa tsohon shugaban Najeriya uzuri kenan, wanda ɗan mahaifata ne, Janar Muhammadu Buhari. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. Abin da nike so talakawa su gane shine idan an bi ta ɓarawo abu ta mai kaya. Idan dai har shugaba yana da laifi, shi ma talaka yana da laifi. To amma talakan gaskiya ya shiga wani situation wanda za a faɗa. Amma magana Allah da Annabi, yanzu wani abu da nike gani, wannan tsadar rayuwar ta kayan abinci, wallahi alhamdulillah. Kaga dai ni ba ɗan Kano ba ne, ɗan Katsina ne. To amma akwai wani abu da na gani na wani bawan Allah wanda tsohon jagora ne na gwamnati a Kano, gwamnatin Ganduje, da Honorable Ali Baba Fage. A ƙofar gidansa ya ba wa mutum sun fi 500 kuɗaɗe, 200, 100 100, 500 500 da abinci, makaroni da ɗanye da dafaffe, an dafa shinkafa da wake a gidansa ana rabawa bayan Allah. Kaga wannan shine ake nufi ake kira fa da shugabanci na gari. Kaga baya da mulki ma amma yana ƙoƙari. To da wasu daga cikin shugabannin wanda suka hau mulki suke yi za su ci gaba da irin wannan, kaga da an samu amfani sosai, ɗan jarida.
A matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma mazaunin jihar Kano, wanda za a iya cewa shine gidanka na biyu, ya ka kamun ludayin ita gwamnatin Kano mai ci?
To magana Allah, unfortunately gwamnatin Kano akwai gyara. Ka san duk a rayuwa duk ɗan adam yana da sharri yana da alkhairi. Wannan tsari ba daidai ake yi ba, a zo a yi ta rushe gidajen mutane da wurare. Idan ma an ce akan daidai ake, ya kamata a yi abin bisa ƙa'ida. Da yawa wasu yara, ni kaina nan akwai yaron da na gani ya mutu, ya rasu saboda zuwa ɗiba ganima. Amma ba zan dangana wannan laifin ga Abba Gida Gida ba, tunda ba shi ya kira yaron ya je wurin ba. Amma yaron shi ya san haram ya je ya ci saboda kayan mutane ne, fili dai shine gwamnati ta ansa. To amma bai kamata a ce har kayayyaki Properties na mutane yara sun sace ba, dan ba za a kira wannan da ganima ba. Kuma wannan abin da ake yi ba daidai ba ne ba. Allah ya ce duk jikin da ya gini da haram ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka yana da kyau duk abin da za a yi shi akan tsari. An zo ana ta zagin Ganduje akan abubuwa. Ni ba ɗan Kano ba ne, amma Gandujen nan ko shi ya fi kowa sharri a duniya, ya kamata a faɗi alkhairin shi. Yau an waye gari in ka fito midiya ko ka faɗi wani abu game da Kwankwaso, to ko baya da gaskiya shine mai gaskiya. Ba za a yi wa juna adalci ba. Wannan ba ita bace demokaradiyya wadda Malam Umaru Musa Yar'adua ya koya mana. Bai kamata ba in mutum ya yi laifi ka ƙi nuna mai dan kana tare da shi ko kana supporting. Selfish interest ne, kuma ya saba wa dokar ƙasa, ba daidai ba ne ba. Ya kamata duk wanda kake tare da shi in yayi ba daidai ba ka faɗa. Kwankwason nan ya yi mulki, kuma duk ɗan adam yana da sharri, yana da alkhairi. To a yadda ake faɗar shi ba hasada nake mai ba. Ya kamata a ce in an faɗi alkhairan shi ko da guda 100 aka faɗa, ba zai rasa sharri guda ɗaya ba. Amma kullum shi ne mai gaskiya. Kuma Gandujen nan ban taɓa ji wani ya zo ya faɗi alkhairin shi ba tun da aka gama mulkin nan. Kuma ba shaiɗan ba ne shi, musulmi ne, mutum ne.
To wannan ba za a ce daga masu tallata shi ba ne ba?
To ya danganta. Ai abin da yake faruwa, kai dai ɗan jarida ne, kuma kana ganin mutanen da suke zuwa. Kamar yanzu wannan duk Kano ba wanda bai san Freedom Radio ba, ba wanda bai san ta ba. Babban gidan rediyo ne, ba yanzu ba, an daɗe ana gwagwarmaya a ciki. Ka san kuma kuna gayyatar mutane, wasu suna zuwa ma da kansu su yi magana a kan siyasa. Ka san ana yawan zagin Ganduje ko kuma a zagi wani ɗan siyasa, an saba. To amma me yake kawo hakan? Yana da dalili. Yau an waye gari in aka ce siyasa ake, mutum ɗaya wai shi kaɗai yake da laifi. Wannan wata irin rayuwa ce? Yanzu kamar Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya zo yake magana a kan Ganduje, zai binciki Ganduje. Ai babu wanda ya kamata a bincika ma sama da Muhuyi. Kai da kake da tabo, kawa gwamnati laifi, kuma gwamnatin nan ma bata kama ka ba. Kuma Gandujen nan gashi kana zaune, kotu ta ce baka da hurumin bincika shi.
A waje nake kotu dakatarwa ta ba ta ba shi da hurumi ba.
To dakatarwar da ta yi, ai kaga baya da hurumi kenan, dan in yana da hurumi da ya binciki Gandujen.
Ku me kuke tsoro ne da ba kwa so a binciki ɗan jam'iyyar ku?
Shi abin da yake faruwa ba tsoro ake yi ba. Yanzu bari in gaya ma gaskiya, ni fa ba hasada nake ba, amma gwamnan Kano yadda ka san shugaban karamar hukumar Kantoma, ni haka na ɗauke shi, don na san ana gab da kotu ta ƙwace ta bawa jam'iyyar APC mai adalci, a bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.